كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. جوف الفرا مجلسينا 63، darasi na 10, shekara ta 2019. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا لا أول له ولا آخر، والشكر له في الباطن والظاهر، والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير وآله البررة والمتمسكين به من الصحب والأتباع ومن تلا أثرهم إلى يوم النشور. أما بعد، إن من تتبع كتب الحديث يرى فيها من أمثال هذه المناكير التي يحتاج الإسلام إلى أن يطهر من أوساخها ما يستغرق العد ويحيط بالحد. Duka wanda ya bibi littafan hadisi, jama'a, zai ga ire-iren waɗannan munkaran hadisai waɗanda musulunci yake da buƙatar a tsarkake shi daga dattinsu. Yawansu zai nutsar da adadi, zai kewaye da iyaka saboda yawa. Fadlan an kutubi tafsir, ballantana littafan tafsiri. Faqad awda'uha min hadhihi al-khuza'bilati wat-tanaqudati wal-qisas la ma'qula shay'an yajibu qat'u juzurihi. Babu shakka littafan tafsiri gaba ma suke wajen tattara irin waɗannan zantuka na turka da warwara da tatsuniyoyi da ƙissoshin da suka saba da hankali, waɗanda ya wajaba a tumɓuke jijiyarsu. Au yuntij alal Islami wal muslimina samaratan la tuhmadu uqbaha. In ba haka ba, lallai wannan hare-hare da ake gani a iya cewa so mun taɓa ni da ƙarshen natijarsa ba za ta zama abin yabo ba. Allah ka tsare. Domin shi magauci yana caccanza salon yaƙi. In yayi wancan salon ya gabe ba, sai canja wancan. In yayi wancan, ya canja wannan. To daga sadda ya ga wanda ya yi tasiri, sai mai da ƙarfi kan wannan, sai da ɗauwara makaman, ya ƙara musu tasiri da ƙarfi da nisan zango. To ko shakka babu, a irin duka usulubai da makaman da magautan musulunci suka yaƙe shi da shi, babu irin wannan da yanzu suka ɗauko salon yaƙar addini da shi, shine yaƙar musulunci ta kan illolin da aka yi masa a cikin gida. To da zarar sun ga tasirin abin wanda sun gani ɗin, to fa za su daɗa ƙara azama ne, su daɗa ba da himma gun wannan makami da daɗa ba shi tasiri. Me maganin haka shine tumɓuke saiwar da take ba wa jijiyar danshi, rassan su kafe, su bushe, ganyen ya kaɗi, bishiyar ta mutu, sharrin ya watse, lalace. Hanyar kuma ita ce ga ta wannan. Wanda bai gane ba a yau zai gane a gobe, domin shan ruwan dankwai ne, in ka isha tudu ka ji gangare ka tarar da shi. Duk da ba wanda za a ce bai gane ba, duk daƙiƙancin mutum, duk taɓararsa, duk haukansa, duk ƙiyayyarsa, ya gane na sarrai. Illa kawai innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha. Amma ba wanda bai gane ba, musamman waɗanda abin ya fi shafa sun fi kowa gane. Abin nan gwar-gwar ake, ba wani abu ɗaya a rufitin da aka fara. Iyarwa kawai nake, ina da wata sabiƙa bai wuce gano abin ba, iyaka ke.
Ga gun ga lafazin jikar ba ƙofa buɗe inda gyara gyara. To amma mushkila mafi yawan da abin ya shafa ba duniya suka mai da wazifar koyarwa a matsayin ibada ba, da yawa sun mai da ita sana'a ne, da ka kallon su ina riba take, duk abin da zai ba su faɗuwa za su yaƙe shi komai kyansa, saboda su kasuwanci suke da wannan al'amari, haka riba suke cigiya inda take, to a nan musibar take. Sai dai ita kuma gaskiya za ta juya ka kamar waina ta kifi, in baka bi ta ba ta tafi da wasu, ka zama tarihi. Allah ka kare. Dan haka waɗannan batutuwa fidda su yanzu shine kamar zari kaya mai dafi a jikin diddigen musulunci da za ta iya hana shi tafiya. Wala ya khussu qawliya hadha هذه الروايات التي تحتوي على النقائص فهزو. Kuma jama'a, wannan mawdu'i da shimfiɗa da na ɗauko a game da abin da ya shafi tafsiri, kar a zaci ina magana kawai kan hadisan da suka shafi tawaya, sawa'un a haƙƙin ma'aiki alayhi salam ko tawaya a haƙƙin Allah subhanahu, ko canja ma'anoni ko ƙirƙirar wasu ko kuskure gun fahimta da irin wannan. A'a, ba kaɗai haka shine hadafin ba, ba iya wannan ba ne, na'am wannan shine a gaba. Amma bal hatta latifiya mazahir guluwi wal manaqib la fiha al manaqib alla ma'duda alla ma'qula, hatta hadisai da aka rawaice su cikin guluwi dan suna nan suma yadda muke yaƙar na tawaye annabi da taɓa alfarmar annabi alaihi salamu da kushe annabi alaihi salamu wanda muke taka, to haka su ma waɗanda aka ƙirƙira na wuce makaɗi da rawa, aka wuce abin da Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, ƙirƙire-ƙirƙire na wasu, to su ma waɗannan illa ne, duk da illarsu ba ta kai ta masu suka ba. Hadisan da suke ƙirƙirarru abun ɗaga darajar ma'aiki su ma illa ne, don guluwin shi ma musiba ne. La taghlu fi dinikum wa la taqulu ala allahi illa al-haq. Guluwin shi ma na bayuwa zuwa rushe addini. To amma illar suka ta fi yawa kan yabo. To amma hakan ba zai hana cewa yabo ne su ma na yaban da suke da guluwi ko rashin asali, to ba tsarinmu ba za mu tafi kansu ba. Sabo da su, sabo da jin su, kamar da yanzu aka fara jin abin da yake na gaskiyar magana kan lamarin mi'raji. Magana na ta mi'raji ba ta da ainihin ƙarfi, ba ta da asali mai ƙarfi. Gashi na fara bayyanawa, kuma ba buɗa ne irin yadda za a ce an ci an guma ba. Abin da yake da asali Isra'i min al-masjid al-haram ila masjid al-aqsa. Mi'raji ya fi kama da Isra'iliyat ne, kuma zan da tabbatar da haka insha Allah. Isra'iliyat ne. Munajatin da Allah ya da manzon Allah wanda suratul Najm take magana kai daban. Mi'rajin da ake karanta jama'a an tafi an kwankwasa ƙofa an buɗe an yi kaza, wannan daban. Da abin da ya haɗa su. A kula da wannan. To, misal marwiyatin am muslimatin nasara, hadisai na nan da na ɗan fara bayanin su a rayuwa bayan mutuwa da aka ruwaice su daga kiristocin da suka shigo musulunci, wasu matun a rayuwar annabi irin su Abdullahi bin Salam, wa ma aksar wasu kuma bayan wafati irin su Ka'abul Ahbar, irin su Wahab ibn Munabbih ko Munabbih, wa ma aksara. Waɗannan Isra'iliyat da aka sa musu isnadin hadisi, Allah ya yawa da su, za mu zo kansu su ma za a ta ganin su suna fitowa, kuma ana bayani mai tabbatar da ba hadisai ba ne, ga su da isnadi amma ungulu ne da kan zabu. Amin ya rab. Wa julluha ruwiyat Mafi yawan irin su waɗannan Isra'iliyat arwace su da Ka'abul Ahbar, wallati la yakhfa 'ala al-munsifi ma fiha min al-khalal, wanda irin abin da ke cikin su na tawaya da kuskure za ka gan shi a fili, amma mafi yawa rashin la'akari yasa an gani ma ba a kula da shi. Wa qad aslaftu al-bayana fi dhimni durus al-hayati ba'da al-maut fi idraji marwiyatihim fi safi al-hadith al-marfu'a ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Na fara ba da amsila na riwayoyinsu da aka dora wa isnadi, aka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Na fara ba da misalai a karatun rayuwa bayan mutuwa. Insha Allah mun koma kuma bayan azumi Allah ya nuna mana za a dora. Abraman naqalwa anhu min sigarin sahaba, waɗannan hadisai waɗanda maganganun Ka'abul Ahbar ne da aka sa wa isnadi, mafiya ƙananan sahabbai ne suka rawaice su da ba su rayu da annabi zamani mai tsawo ba. Annabi alaihi salamu ya yi wafati suna ƙanana, shekara 9, shekara 8, shekara 10, mafi yawa tsakanin iyakar shekarun su kenan. Kuma daga ba suka zama manyan marwaita. To a cikin wayoyin nan nasu akwai hadisan Ka'abul Ahbar, akwai na Wahabu dan Munabbih, akwai hadisan Talmud, akwai na Sanhedrin, akwai na Zamilatai Yarmouk da sauransu. Duk suna nan a littafan Bukhari da Muslim. Na to yanzu ba gashi ba nake gaya muku yadda hadisin Isra'i ya juye, gashi nake gaya muku yadda hadisin suka a cikin duk abin haifa ya juye, sai ga Rabaran Barham Loka kawai yana ciro ayoyi yana hada suna dacewa, saboda daga can aka ciro da ma'asala. Sai ga kwabo da kwabo kawai, wancan da Abraniyanci ne, wannan da Larabci, aka ɗora isnadi. Asalin hadisin aya ce a cikin Bible, aka ɗora mata isnadi aka tafi. Da haka kawai suna ganin ci ga mu'jiza, su ma sun ruwaito, dama daga gunsu ta fito asalin magana. Duk abin haifa abin nan Iblis na zungurinsa. Ai kun ga ta zama kyakkyawan misali. To da haka ya jama'a, wal akhdhi min ma'ini safi, su waɗannan sigaru sahaba allazina arwauza ma'a giyabihim an majalisin nabi, sun ƙosar da kishirwarsu ce da suka tsinci kansu a cikinta ta rashin samun lokaci mai tsawo tare da manzon Allah. To sai suka ƙosar da kishirwar da irin waɗannan hadisai da aka dinga ce musu na annabi Isa ne, na annabi Musa ne, na annabi Salihu ne, na annabi Haruna ne, na annabi Yahaya ne. Kenan duk ɗaya ne, kullum min inda rabbina la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Sai aka ta ɗora isnadi yana ce annabi ya ce, annabi ya ce, dan a kashe kishirwar ta rashin jin hadisai da aka zama ba a rayu da annabi an ji ba. Da kyakkyawan niyya suka yi, sai dai a gaskiyar magana waɗannan matsalolin sun jawo dole dukkan niyyar mai riwaya salamu zikrin, dukkan niyyar wanda ya riwaita ce annabi ya ce, a fitar da maganar da aka iya ganewa, ba da wadda sai dai Allah. Duk wanda aka gane annabi bai faɗa ba ya kamata a fitar da ita, a gaya duniya annabi bai faɗa ba. Mislu ulaika allazina ta'akhkhara islamuhum wa daqat lahum fursatu al-akhdh an an-nabi sallallahu alaihi wasallam akhzan yurwi gullatahum, ko yarwi ko yurwi, duk ɗaya ne. Ana cewa arwa, ana cewa rawa, arwani ko rawani, sai ka ce yarwi ko yurwi. Gullatahum wa yashfi illatahum. Dan haka suna cikin damuwar wannan fursa da ta zama kuntatatta, sun kawo, sun fara hankali, sun fara gane daɗin karɓar ilimi daga manzo Allah, Ubangiji ya karɓe shi. Sai suka dinga ƙosar da wannan kishirwa tasu ta kan karɓa daga waɗanda suka cira daga wasu littattafai. In ba ku manta ba, na kawo muku yadda ta faru tsakanin Sayyidina Abubakar da Nana Aisha, akan ya sa a tara mai hadisai, aka rubuta mai 500. 500.
A lokacin nan duk sahabbai na, amma hadisi nawa aka samu? 500. To su ma 500 nan kan yi wafati ya ce ta ƙone su. Me yasa? Ya ce kada ya zama akwai abin da ba annabi ne ya faɗa ba, kuma ni nasa aka rubuta rasa amsar da zan ba Allah. Hadisi 500. To yanzu a Musnad 30,000 da kaza ne, 40 ba kaza. To ina suka aka fito da su? To zamani na tsayi, hadisai na ƙaruwa mai kwan su ragu. Sabbai na ƙarewa, hadisai na ƙaruwa. Sabbai na ƙarewa, hadisai na ƙaruwa. Ta ina suka ta fitowa? To ka zo a ce ma akwai mai hadda 250,000, 300,000, akwai mai miliyan da 500,000 ma fa. To min aina lahu hadhihi al-ahadith? Min aina lahu hadha al-adad? In a zamanin Abubakar radiyallahu anhu ya sa a cigito hadisi ƙwaya 500 aka samu. Kuma ta yadda za ku tabbata a cikin tsakin nan da tsakuwa a wawware sahabban kowanne nawa ya haddace na hadisi. Na'am, a nan za ku san cewa ta ina wannan adadin ya shigo. Shine maganar da nake mana. Ta wasu hanyoyi ne ba ta kan annabi ba. Hadisai dubbannan da ba ta ba na annabi ba ne, suna nan duk da isnadi kansu. Insha Allah kuma cikin taimakon Allah za mu ta ƙoƙarin iya iko abin da ya bayyana a fitar da shi. Amin ya rabu. Fastadraku ala zalika bil akhadhi an ibn Salam. Suka karɓa gun Ibn Salam radiyallahu anhu da ƴan uwansa biyu, suka karɓa gun Ka'ab al-Ahbari hinan aw zamilatayn al-yarmukatayn hinan akhara, wani lokaci gun mangalolin Yarmuk, wani lokacin gun Talmud, wani lokaci daga takaddun Sanhedrin. Wa adraju kulla zalika fil marfu'at. Duka waɗannan aka samu su isnadin annabi ya ce, annabi ya ce, annabi ya ce. Bayan da yawan su a zamanin rayuwar annabi babu su, har wafatinsa babu su, kai har zamanin sayyidina Abubakar babu su. Dan da su sadda ya ce a rubuta masa hadisai da ba a rubuta 500 ba, da a rubuta 5,000 ko 10,000, kamata ya zama 100,000 saboda lokacin yawan sahabban. Waja'a ba'dahum min at-tabi'ina wa tabi'ihim faqtadaw bihim fil akhdhi am muslibati ahli kitab. Sai tabi'ai suka bi wannan usulubi na wasu daga ƙananan sahabbai. To sahabbai ma suna karɓa gun wasu da ba annabi ba. Ko hadisai da yawa na Abu Hurairah ba marfu ba na annabi ba ne, za kuma a fito da su da hujja. Ko hadisai da yawa na Anas ba na annabi ba ne. Ko hadisai da yawa na Abdullahi bin Amr bin al-As ba hadisan annabi ba ne. Suna nan da yawa, ba hadisan annabi ba ne. To da haka tabi'ai sai suka koyi da ko dai mutu akhiran sahabbai irin su Abu Huraira da suka musulunta a ƙarshe, ko ƙanana da ba su rayu da annabi zamani mai tsawo ba, suka kakkarɓi mafi yawan hadisan da suka inganta nasu daga sahabbai manya, kamar Ibn Abbas da yake ce muku, da yake cewa abin duk da nake faɗa muku cikin tafsirin Alƙur'ani daga Ali na karɓa. Ai bai rayu da annabi ba, ya ce da fa an Ali, daga Ali na karɓa. To kamar irinsu. Wa adraju marwiyatihim al-ukhra dimna al-marfu'at, su ma sai suka shigar daga tabi'an, su ma suka karɓa suka shigar. Dan shimfiɗar da nake yi ina son kafin mu koma hanya in daɗa jawo tunaninmu a gane muhimmancin wannan bin da muke daki-daki. Sai suka raf'in waɗannan asar da suka karɓa gurin muslimatu ahli kitabi, suka ci annabi ya ce. Bil akhassi ma'khuzati an Habib ibn Munabbih an-Nasrani al-Farisi. Ko hadisai da yawa jama'a na Wahab ibn Munabbih ne aka zartar da su kan annabi. An-Nasrani rahimahullah musulmi ne, ya musulunta kuma musuluncinsa yayi kyau daga kiristanci shiga musulunci, amma ya faɗa hadisai da yawa waɗanda ba na annabi. To dama shi bai rayu da annabi ba, hadisansa da yawa an mai da su na annabi. Wa aka wayi da ‘yan uwansa biyu shine Hammam ibn Munabbih da Umar ibn Munabbih, su ba su da hadisai da yawa amma su ma malamai ne. Bil akhassi musamman shi Wahabu Waqad asbahu yarwuna anhu bi kulli siqa anna kulla ma talaffaza bihi fa huwa min al-haqqi alladhi anzalahu Allah ta'ala ala ar-rusul. Na'am, Wahab ibn Munabbih ya sa tausiki da jalala da girman da yasa da ya ce kawai ana ɗauka wahayi ne. Suna kamba masha'anin Wahabu, ana ɗaukar duk abin da ya faɗa irin wanda ya ji ne daga addinin da ya fito daga ciki, maganganun rusulu na ahli kitabi. Wajaba alaina al-imanu bi imana bihi fi shattal ayat, dan haka wajibi imani da wannan, Allah ya wajabta, la nufariqu baina ahadin min rusulihi, daka ya wajaba a ruwaici maganganunsa, a aiki da su. Kuma abin takaicin sai suka ce annabi ya ce, siyama wa qad ushi'a fi amri hazihi fi amri zuhudihi wa wara'ihi ashiya la yakhfa guluha. Wa ibn Munabbih zuhudin sa ya bashi kwarjini, gashi an yada zuhudin wadda guluwi ma na abin hankali ba zai ɗauka ba, ya samu karbuwa. Wannan ya bashi kwarjini, wannan ya sa maganganunsa suka zama hadisai dubun nan maganganu Wahabu, sai ce ai daga annabawansu na ahli kitabi ya ciro, sai a ce annabi ya ce, duk ɗaya ne. Wahabu ana faɗa baya ci fil ami illa marratan, sau ɗaya ke cin abinci a shekara. Allahu alamu gaske ne, Allahu alamu guluwi ne a yabo. Wa annahu baqiya 30 aman wa ma wada'a jambahu ala al-ard min kasratil ibada. Ya yaɗu a lokacin cewa Wahabu bin Munabbih shekara 30 bai kishin gida ba, bai ɗora kansa kan fulu ba shekara 30. Haka wasu ke ganin ma ai shi kansa annabi ne. Wa annahu kana yaqulu, daga mashahuriyar maganarsa da ta yaɗu, yana cewa la'an arafi baiti shaydanan ahabu ilayya min an ara wisada. In ga shaydan a gidana ya fiye min sauƙi daga in ga fulu. Shaydan ya shigo min gida ya fi min sauƙi akan a shigo min da matashin kai cikin gidana. Wannan ya ba Wahabu kwarjini da kabuli, ya jawo dubunnan hadisai nasa an sun zama hadisan annabi. To jama'a, bisa saba misali zan faɗi abu ɗaya, kuma sai zama ƙofar koma kan darasin da muke batun wahayi. Lihaza nara alqadi Iyad rahimahullah, muna ganin a cikin Ashifata alqadi a fasali na 5 babi na 2 fi takmilillahi ta'ala lahul mahasin, yadda Allah ya cika mahasin na manzo Allah. Alƙali Iyad a farkon fasalin da Wahab bin Munabbih ya fara istishhadi, ya ce faslun, wannan fasali kenan, wa mawfuru aqlihi wa zaka'u lubbihi wa quwwatu hawasihi wa fasahatu lisanihi wa i'tidalu harakatihi wa husnu shama'ilihi, fala miryata annahu kana aqalan nas wa azkahum. Fasali zai bayani kan cikar hankalinsa sallallahu alaihi wa sallam, da kaifin tunaninsa sallallahu alaihi wa sallam, da ƙarfin maɗosanansa, da fasaha harshensa, da daidaituwarsa a kai kawansa, da kyansa a ɗabi'unsa. Ya ce duka waɗannan babu shakku annabi shine mafi cikar mutane hankali, wa zakahum, mafi nauyinsu tunani. Wa man ta'ammala tadbirahu sallallahu alaihi wasallam amra bawadin khalqi wa zawahirihim, wanda ya la'akari da yadda annabi ya tsara al'amarin baɗinin halitta da zahirinsu, wa siyasatal ammati wal khassa, da tsara shugabancin gama gari da na keɓe, ma'ajibi shama'ilihi, tare da masu ban mamakin tadodinsa, wa badi'i siyarihi, da ƙawatattun tadodinsa, fadlan amma afadahu min al-ilmi, ballantana irin abin da ya kwarara wa duniya na ilimi, Wa qarrarahu min ash-shar'i duna ta'allumin sabaqa, da irin yadda ya shimfiɗe shari'a ba tare da koyo ba da ya gabata, wa mumarasatin taqaddamat, ko gogayya da ta wuce, wala mudala'atin lil kutubi minhu, ba tare da ya taɓa duba wasu littattafai ba. Lam yusmir fi rujhani aqlihi wa suqubi fahmihi li aqrabi badiyatin lam yamtar kenan. Yace to ba mai musu akan rinjayen hankalinsa sallallahu alaihi wasallam da kaifin fahimtarsa li'awwali badiha ko li aqrabi badiha a barabi. Wa hadha mimma yataju ila takririhi li tahaqquqihi. Yace wannan kuma yana buƙatar mu bibiye shi don mu tabbatar. To da me ya fara? Sai ce qad qala Wahab ibn Munabbih. Ina son na muku girman sha'anin Wahab ibn Munabbih. Fasali irin wannan a farkon littafi irin wannan ya zama an fara karɓar shaida akan sifofi irin waɗannan da suka shafi annabi daga gun wanda bai taɓa ganin annabi. Ina duk gayyar da ta rayu da shi na kun koma za ku ga kaga wani abu ne da aka faɗa da yake buƙatar mu marasa wanda ya gogayya ya zauna da kai, zaman da ake cewa ba na shanu ba, ya san ka cike da bai wannan abubuwa, da yadda kuma ake son a tabbatar da duniya cewa shi ne mutum daraja ta ɗaya a waɗannan sifofi. Amma farkon istishadin alƙadi rahimahullah ya ce ƙala qad qala Wahab ibn Munabbih qara'tu fi 71 kitaban, na karanta littafi 71. To kun gani karatu na dawo littafi 71 nan babu ɗaya na musulunci. Daga nan kuma za a yi mai ciro abinda za a shar'anta. To kun ga tun yanzu kamar irin sa alƙadi ba gama gari ba, first class ne waɗannan suke magana. Yaya kuma gama garin malamai masu hikaya da ƙasasai. Na karanta littafi 71 fa wajadtu fi jami'iha, na samu a dukkan ta annan nabiya cewa annabi sallallahu alaihi wasallam arjahun nasi aqlan, shi yafi mutane nauyin hankali, wa afdaluhum ra'ayan, shine mabibicin su tunani. Wa fi riwayatin ukhra, a wata riwayar daban, fa wajadtu fi jami'iha, na samu a dukkan waɗannan littafai annallaha ta'ala, cewa Ubangiji madaukakin sarki lam yu'ti jami'an nasi min bad'i dunya ila inqida'iha min al-aqli fi janibi aqlihi sallallahu alaihi wasallam illa ka habbati ramlin min bayni rimalid dunya. Yace a littafai 71 nan duka abin da yake ciki, Ubangiji bai ba wa baki ɗayan halitta tun daga farar duniya zuwa ƙarewar duniya, bai ba su wani abu na kason hankali ba in aka gwada da hankalin manzon Allah wa alihi salatu wassalam, illa kamar ƙwayar rairayi guda ɗaya a gefen rairayin duniya gaba ɗaya. Haka Wahabu yake faɗa, alƙali ya ciro da gonsa ake kafa hujja da wannan kan rujhanu aqlin nabi sallallahu alaihi wasallam. To nake cewa haka za yarwuna hadha alqawla an Wahab. Wannan ta ce ruwayar farko a littafi irin babba kamar Ashafa daga Wahab. To ba ina son yanzu mu tsaya tauna wannan ba ne, ina son fito mana da muƙarana. Liyarwu fi ma taqaddama, su ɗin nan su suka ruwaito abin da ya gabata a farkon karatun nan da asani da suka kai matsayin Bukhari ya sa su a littafinsa, Muslim ya sa. Cewa annabi ya rayu shekara 8 ko 7 a Makka fa'idan lil idraki, bisa inda kansa yake ba. To yanzu kun ga mun fara bijirar da kanmu ga naƙadin magauta. Mun ce hankalinsa a gefen hankalin dukan halitta daga fara rayuwa zuwa gama ta kamar ƙwayar rairayi ne guda ɗaya hankalin sauran halittu baki ɗaya, sauran rairayin duniya gaba ɗaya hankalin annabi. Ce kuma gashi a nan kun ce shekararsa 7 ko 8 bai da ma hankalin. To wani irin addini ne wannan kuke mai karo da juna a tsakaninku, kuke tufkawa kuna warware? A saukul kutubi aka faɗi wannan abu ta kai shi ga neman kashe kai.
Ya zama tuburan fa kenan. To tadda aka ce tabuwar hankali ta kai ga kisa, kai kisa, mutum kashe kansa, ai an je ƙarshen hauka. Ga riwayoyin da aka kawo, shedan na zuwa yi mai bukka ta gudan jini, a cire ya kuma yi a cire. To ina maganar rujanul aqali a wannan zuci? Shi ma yana cikin asahul kutubi. Matsafa ma sun iya dan kulle gashi sun kau da hankali, kuma an ce duk duniya hankalinta ƙwayar raini, shi kuma wannan da aka kawar cikin kankanin lokaci da ɗan kukkulle gashi shine rairayin biyu. Ce wani irin addini kuke? Wannan nasara qalu aidan fi umrati fi umri al-akhirah ta kana la yajri bal ladhi yajri hawlahu bal. To a cikin riwayoyin akwai riwayar Muslim 2363, Kitabul Fada'il, babu jubim tisali ma qalahu shar'an, babi mai bayanin wajabcin sada umarnin Annabi, amma in abin da ya faɗa ya shafi shari'a, duna ma zakarahu sallallahu alaihi wasallam ma aishi duniya ala sabilir ra'ayi, banda abin da yake duniya shafa ba, ba dole ayi Annabi biyayya ba in zai ba da umarni abin da duniya ya shafa. Fasali ne a cikin Muslim 2363. Abin da ya wajaba na umarnin Annabi abi addini, abin da ya shafi rayuwa ba dole abu ba, saboda hankalinsa yakan gaza na tsoron mutane. To ina maganar hankalinsa shine kunzumi, hankalin halitta ƙwayar rairayi, shi kuma dukkan rairayi. Qala Muslim ya ce حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمر الناقد كلاهما عن الأسود بن عامر قال أبو بكر حدثنا أسود بن عامر حدثنا حماد بن سلمة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة وعن ثابت عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بقوم يلقحون. Manzo Allah ya wuce wasu mutane suna wa dabino kilili. Faƙala ce law lam taf'alu la saluha. Kula da wannan lafazin, law lam taf'alu, da ma ba ku yi ba kilili kenan. La saluha, la me ake ce mata? Lamul qasam, rantsuwa ce, wallahi zai kyau. La saluha, wallahi zai kyau. Qala Anas ya ce fa kharaja shisan, sai ya fito burtintina. Famar rabihim, Annabi ya wuce waɗannan mutane. Faƙale ce malina khlikum, me ya samu dabinanku? Ƙalu suka ce ƙulta kaza wa kaza, kai ka ce mana kaza da kaza, mana kai ka hana mu mai kilili gashi bi ba. Ƙale ce antum a'lamu bi amri dunyakum, kun fi ni sanin lamuran duniyarku. To kafin mu je cikin karatu, mu waiwaya karatun baya can, hankalinsa game da hankalin halitta du kamar ƙwayar rairayi ce a gefen rairayi du. To ai za a ɗauki mahaukata daga zuwa ga ce abu ɗan ƙanƙani wannan kilili bai san shi ba, bai da ilimi kai, yana cewa al'amarin duniya kun fi ni tunani da hankali. Sun mazakarahu a Muslim ya maimaita hadisin nan 2471 da 20, 2490, a 2471 gun Ibn Majah kenan, 24920. Wannan hanyar ta Ahmad dan Hanbali ce, ba ta Muslim ba ce. Bi isnad Muslim qala Muslim ya ce a bi isnad Muslim, da isnadin Muslim din ya kawo shi, shi Ahmad dan Hanbali, shi ma Ibn Majah da isnadin Muslim din ya kawo shi 2471. قال حدثنا حماد بن سلمة قال أخبرنا ثابت عن أنس وهشام بن عروة عن عروة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم سمع صوتا. نانا عائشة تتشي من الله صلى الله عليه وسلم ياجي مريا.
Sami a sautan faƙala sai ce ma hadhihi al-aswat, wannan muryoyi da nake ji na meye? Manzo Allah ya ji murya ce wace murya ce haka nake ji? Faƙala suka ce, ƙalu suka ce an-nakhlu yu'abbiruna, dabino ne suke masa kilili, dabino ne suke masa kilili. Faƙala sai ya ce law lam yaf'alu la saluha, ya kuma mata da lafazin ba wallahi zai yi ko ba yi ba. Falam yu'abbiruhu ama idin fasara shisan, ba su yi masa killi ba a shekarar sai ya zama burtintina. Fa zakaru zalika lin nabi, sai suka ji suka ga annabi. Fa qala ce inna ko idza kana shay'an min amri dunyakum fash'anukum bihi, idan na muku magana kan al'amarin duniyar ku fash'anukum bihi, wannan kun fi ni sanin sa. Wa idza kana shay'an min amri dinikum fa ilayya, idan al'amari ya zama na addini ne to ku nufo ni da shi, al'amarin ku na duniya ku gaban kanku. Jama'a ku ji wannan. Ma in ya ta'ammala al-munsifu al-hadithain, da mai hankali ya kula da hadisan nan biyu, ya tahaqqaqu ƙauna ahadihima kadhiban, ya tabbata ɗayan ruwa nan biyu ƙarya ce. Wala za a daraja muslimun isnadayhima, Bukhari Muslim da tashi sai saka isnadi cikin isnadi. Ne kullum abin da nake faɗa, in babu abin nan a ce babu ne ƙarya, in akwai mai kima haka a ƙa'idarsa in zai ta'awilin sanadi da ha'un yake a kula za a gabe ba nan cusaye cikin isnadi cikin isnadi, ya haɗe hadisai biyu a ɗaya saboda ne yana da yaƙinin idan har ya faɗi asanidun nan biyu za a buƙaci ya kawo lafazan nan biyu. Lafazin Anas yana ƙaryata faruwar lafazin na na Aisha, lafazin na na Aisha yana ƙaryata faruwar lafazin Anas, sai ya haɗe su gu ɗaya bai tahwilin sanadi ba da ha, sai ya zantar da hadisin da lafazi ɗaya ta yadda kar masu idan ƙyaƙyala da ƙwaƙwa su gano wannan illa. Sai nan nake faɗa akwai matsala al'amuran nan. Wai aiduhu, abin da yake tabbata me matsalar shine Anas ya ce a hanya suna tafi akai, Nana Aisha ta ce a gida suna zaune ya jiyo sauti ya tambaya me ake, aka ce kilili ne ya faɗa, aka ji aka gaya musu. Sau ɗaya aka yi waƙi annan. Idan a gida aka yi mai cewa a hanya muna tafi aka yi me yayi? Idan a tafi a hanya aka yi wanda ya ce a gida aka yi ya jiyo sauti ya yi magana aka ji aka kai musu me yayi? Sai ya haɗe a sinadan biyu sai zantar da lafazi ɗaya. Ya ƙi rarraba su don kar ta bayyana game karatu cikin biyun nan. Ɗaya yana ƙarya ko a rijalul sahihi ko a rijalul a'ala, arrawul a'ala, ko rawul a'ala ko rijalul sahihi ko shi kansa marubucin. To kullum irin wannan ta faru sai su tunkuɗa wa annabi, sai haɗa isnadin biyu ya ɗaure, sai aika wa annabi hadisin da isnadi biyu ɗaurarre da harshen mutum ɗaya. Ni kuma irin wannan ce na ce ba za a yi ta da ni ba. Wanda duk ya ga ba daidai nake ba, ai ban masa dole ba. Karatun nan wanda suke son in yi karatun nan suka ce suna son in musu, ba ni da niyyar in tafsiri, Allah shi ne shi, saboda ana ta yi yanzu ko a inda nake ma ina tunani, shi yasa nake tashi da wuri. Ko makarantu da suka giggirma na ana a can gaba ana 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 ana, to amma ɗan uwa sun matsa, to kuma na tabbata so suke in faɗa musu gaskiya. Ba wanda ya zo da in gaya mai ƙarya da ba zai zo ba. Abin duk da na faɗan nan na faɗi gun, in babu ka fito ka. To kuma wajen ni kuma ban isa ne ba, an taɓa haka kai da makarantar gani da tawa. Kai yanzu an murɗe hadisai isnadi gubi an zartar da lafazi ɗaya, kaga daidai ne, shikenan ka zartar da yan makarantar ka can. Ni yanzu na gaya musu an wa annabi kwangi, ina ruwanka da mu da ni da ɗalibai makaranta ta.
Ka je a taka ka ce daidai aka yi, ni kuma a nan faɗa ba a yi daidai ba, don an ɓoye ɓarnar daga inda ta faru an tura wa annabi, mu kuma annabi ya fi kowa gunmu. Cikin nan karatun nan. A duba Muslim ya yi ko bai ba, a duba lafuzan nan biyu ga Ahmad ɗan Hanbali can ya kawo da isnadin nasa. Kuma wannan ya ce a can a waje aka yi, wannan ta ce a cikin gida aka yi, kuma ba mai iya haɗawa. Da haka ita ma magana kilili kun ga ta tabbata mece ce ƙarya. Wai ayi duhun kana son ka tabbata karan nan, duba 2361, kaga yana cewa haddasa na Qutayba ibn Sa'id al-Thaqafi wa Abu Kamil al-Jahdari. Abu Kamil kun san shi, na yi karatu kansa kwanaki. Wata ƙara ba fil lafzi wa hadha hadithu Qutayba qala haddathana Abu Awana an Simak an Musa ibn Talha an abihi Talha bin Ubaidillah kenan, qala ya ce marartu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bi qaumin ala ru'usin nakhli. Mun wuce ni da manzon Allah tare da wasu mutane, ko mun wuce wasu mutane a suna kan bishiyun dabino. Can wancan ruwa fa a Muslim din kuma wannan take ya murda waɗancan da kuma wannan tana faɗa da kuma yana cewa yana gida ya jiyo sauti ya tura. Hasbunallahu wa kafa. To faƙala sai ya ce ma su na haula in waɗannan suke ci kansa ma ku kula, ita wannan tambayar rainin hankali ce. A matsayin annabi mutumin da ya tashi a alƙarya bai san ba a wa dabino kilili ba, sadda ya koma Makka da zama shekararsa 53 ƙarya ne. Ya ga kilili bai zana ƙarya ne, wannan ba zai ba. A alƙarya ya tashi kuma yin mumarasa ta rayuwar gogayya da rashi, ba wai rayuwar shagwaba a gidan sarauta da aka bai san taya ake kawo masa ba sai dai ci. Shi yake zuwa ya kulle-kullen, ya kanta, ya kaushin hannu, ya nemo abin da zai ci. Bai san ana wa dabino kilibala, ƙarya suke yi, ƙarya suke, irin ƙirƙirarrun tatsuniyoyinsu ne. Me ce me ake ƙalu yulaqihunahu, kilili suke mai. To an faɗa mai ma me ake, bai san kililin ba. Sai ake ce fa yaj'aluna zakara fil unsa fa yalqahu, ana gaya mai ya me kililin ya ake, ana yanka tankan namiji a sa a jikin ta mace sai ɗauki ciki sai ya haihu. Bai san kilili ba, shekara 53 a duniya. An ce yulaqihuna na bai san me yulaqihuna, sai aka daɗe mai bayani. Ana kuma faɗa a gefe guda hankalinsa ya rinjayi hankalin halitta kamar tarin rairayin duniya duk da ƙwayar rairayi ɗaya. Ya tashi da kidahumanci irin wannan ko tala-tala albarka. Rayu a alƙarya shekara 53, a ce radda ya je Madina aka yi abin shekararsa 53 a lokacin a duniya. Bai san kilili ba, bai san sunansa ba, bai san ya ake yi ba. A daidai lokacin da Balarabe bai da wani abincin da wuce dabino. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma azunni yughni zalika shay'an, ce bana zaton wani abin da suke zai amfana wani abu. Qala fa ukhbiru bidhalika fatarku, sai aka ga musu sai suka ki, suka fasa. Har zuwa faɗin sa fa inni inna ma zanantu zannan wala tuwakhizuni bizanni. Aka ce ai bai ba, sai ce to ai zato ne, kar ku kama ni da zato. Walakin idza haddathtukum an Allahi shay'an fakhudhu bihi, sai dai sadda duk nace muku Allah ya ce to ku karɓa, ku yi riko. Fa inni lan akdhiba ala Allah azza wa jalla, domin ni bani wa Allah ƙarya. Thumma karrarahu, ya kuma maimaita shi Muslim 2362. Innama ana basharun da lafazi, innama ana basharun idza amartukum bi shay'in min dinikum fakhudhu bihi, ni mutun ni kamar ku, in na umarce ku da wani abu na addinin ku ku riko da shi. Wai za amartukum bi shay'in min ra'ayi, in na faɗa muku abu wanda ra'ayina ne, fa inna ma ana basharun, ku yi watsi da shi, ni mutum ne irin ku. Na bi ma araka Allah bi ra'ayi, ra'ayin annabi kamar na kowa ne.
To kun ga yanzu rigima ta zama sabuwa ful, domin yanzu ya za mu gane hadisan da magana Allah ce da hadisan da ra'ayinsa ne, wanda da su da maganganun mu ɗaya ne. An rushe addini. Dan ba a da garantin maganganun da su ne na Allah da wanda ra'ayi mujarradin ra'ayinsa ne ya faɗa ka ruwaito. Da shi rigima ma ba ta a ce an ruwaito ne ba ko ba a ruwaito ba ne ba, a'a rigima ma ta a san wacce ce ruwa da ra'ayin annabi ne ko wacce ce ruwa da Allah ne ya faɗa mai ya faɗa mana. Wannan wankewar da aka yi mayan duk sun rusa ta a Muslim da sauran littafan hadisi. Harshen nan yana faɗar sarrai, yana faɗa abin da ba gaskiya ba, yana faɗar ra'ayi gama gari, yana faɗar kuskure. Ga uwa uba ba na yi wa Allah ƙarya. Kenan in ba Allah ne zai yi magana ba to za ta iya kasancewa. Da haka in ba ce muku ne Allah ya ce ba, komai zai iya faruwa. In na ce muku Allah ya ce to ba ne wa Allah ƙarya. Yana Muslim wannan. Kuma dai duk babbaucin mai sauraro ya san madalulin maganan nan ke. Ba ne wa Allah ƙarya kenan, ba Allah ba akan ba saƙon Allah ba ne, ban ce Allah ya ce ba, to komai zai iya faruwa. Kamar da yanzu gashi na yi ɗaya. Eh, to har da rantsuwa fa shi Muslim ɗin ya kawo. Da rantsuwa ce wallahi la saluha. Yanzu aka ce bai ba. Ya ce to a in dai na ce muku Allah ya ce to ku karɓa. Amma idan na faɗa muku ra'ayina to eh zai ku ce ni mutum ne irin ku. Amma ba ne wa Allah ƙarya. Sai dai tunda ban ce muku Allah ne ce kar a yi ba, to ita ce na yi nan. Na ku duba yana nan a Sahih Muslim. Nan nan nan. Kai mai iyarwa ne mai laifi. Na rasa irin wannan addini. Addinin da annabinsu abin ya zama abin ado kawai a kwaba. Amma a haƙiƙar gaskiya ba shi da samuwa. To, an duba za a gani. Aka yi kawo shi fa inni lan akziba ala Allah azza wa jalla. Ya maimaita shi 2266, inna ma ana basharun mislukum idza amartukum basharun kai idza amartukum bi shay'in min dinikum fakhudhu bi wa idza amartukum bi shay'in min ra'ayi fa inna ma ana basharun. Ibn Majah shi ma ya kawo shi 2470 da lafazin fa inna ma ana basharun mislukum, mutum ne ni kamar ku. Wa inna dhanna yukhdi wa yusibu, zato yana daidai, zato yana kuskure. Zaton fa annabi ake magana. Dan iya zaton abu ya zama daidai zai zama kuskure. To ta ya za mu tantance maganganun da ya mana su bisa zato? Kuma ta za mu tantance wanda daidai ne, ta za mu tantance wanda kuskure ne? An rushe shari'a. Walakin ma qultu lakum, sai dai abin da na faɗa muku, qala Allah, na ce Allah ya ce, ga wata gurungun ɗin. Duk abin da zan gaya muku gwaji na ce qala Allah falan akdhiba ala Allah, to ba zai yi ne ƙarya ga Allah ba. To yanzu kun ga bisa wannan ƙa'ida tasu da wannan riwaya kenan duk wani hadisi da annabi ce qala Allah wa ada garantin gaskiya ne. A duba za a gani. Walakin ma qultu lakum qala Allah falan akdhiba ala Allah. Kenan ma lam yaqul qala Allah qad kenan. To an kuma Musnad na Ahmad za a gan shi 395 da lafazin fa inni inna ma zanantu zannan fala tuwakhizuni bizanni walakin idza akhbartukum an Allah azza wa jalla bi shay'in fakhuzuhu wa fa inni lan akdhiba ala Allah shay'an. Duk abin da ce muku Allah ya ce ku karɓa, dan ba ni wa Allah ƙarya. To idan ba Allah kenan ya faɗa ba zai wuya yi ne. To fihi nuqdatani khadirata, da wannan hadisi cikin sa akwai nuqda biyu masu haɗari. Al'ula, nuqda ta farko, faɗin Muslim 2363, law lam taf'alu la saluha. Idan ma da ba ku ba zai kyau, wallahi zai kyau. Sannan ya zo 2361 ce fa inni inna ma zanantu zannan fala tuwakhizuni bizanni. Ai da zato ne magana, ka ku riƙe ni da zato. To amma yayi rantsuwa, shine abin tambaya. Tunda ya san wannan bayani zato ne, kuma zaton nan ya san zai iya zama ba gaske ba ne, to me kawo rantsuwa wallahi saluha? A duba duk a Muslim za a gansu.
Na tambaya ga malaman hadisi fito su warware mana wannan. Wallahi tallahi duk hadisin da kuka na kawo muku shi nan, na bi iya abin da yake kan kantata, ko da wani bayani da malamai suka yi da zai warware matsalar hankali na ya kwanta, ba ma sai na kawo shi ba, ko kuma an zan kawo kawai ya zama ma'ana zan kawo muci. Ba na kawo nan sai da niyya biyu ta in iya, saboda matsala ga tana tasowa ana ɗebo irin wannan hadisi ana yaƙan mu. Ya kamata mu san yadda mu kau da su, musamman ga dalilai suna tabbata mana ba ba da ra'ayin riƙau ba ne. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma wallahi al'azim duk sanda kuka ji na ce a duba a duba, tunani na Allah ko ya haska wa wani a cikin ku ko a sauran kai har ƴan inkarin ma, dan ni kaina ina son a samu mafita kan abubuwan. Ɗan gaza ganin da yan adaru ni so nake su ɗin su samu wani abu na ilimi, ba cin mutunci da rainin hankali, wanda in wannan ne ba makaranta za a yi ba. Sai mu tafi akwai inda ake wannan mu ɗebo, wanda kai ma in suka fara yi dan iyayen kan an ce ka sa baki ba za ka sa ba, da ba za a nemo ka ba. Ba wannan ce wazifar da ta haɗa ni da kai ba. Abin da yake fasila a ciki shine ka buɗe takardu, ka ga abu na haƙiƙa ka iyar, zan karɓa da daɗin rai. Wallahi da wannan niyyar nake kawowa. Na yi iyayi na ni na gaza kuma, amma ina cigiya gun sauran ƴan uwana musulmi su taimaka. Ni da farko su taimake ni, sannan addinin, sannan kansu. Abu na ya shafi kowa. Sanda za a ce annabi yana faɗa, in na ce muku Allah ya ce to ba zan ƙarya ba, kenan in bai ce Allah ya ce ba zai yi ta. Ga ta kuma an ruwato yayi. A ƙarƙashin bayan sai da ta tabbatan ya rantse abu bai faru ba, sannan ya ce ai ban ce Allah ya ce ba, in na ce Allah ya ce ne ba na ƙarya. Mafi ingancin littafan da su ne gadara a musulunci. Dan me ba zan kawo wannan a taya ni ganin mafita ba? Ni dai mafita shine na tabbatar yadda ma'aiki alaihi salatu wassalam ya faɗan nan, ga hanya totar ga ta zamiya. Rashin tantance a bita totar nan yadda ya nuna ya shawo wannan abubuwa. Bil akhasir da ya fidda gwani ya ce ku karɓa gonsa ga ƙur'ani ga mai fassara muku shi na aji. Wannan tana da tasiri a abubuwan da suke faruwa yau. In ba haka ba ne mai gawo. So da ka ƙofa a buɗe take, amma dan Allah in dai addini ya damu mai jina ya fahimci zance na, ni ina ne a matsayin addini na ya dame ni. In kana da bayani na ƙararwa gare ni ina murna, amma in cin mutunci za ka yi ina fatan ka ƙarata can kai da ire-iren ka marasa mutunci yan uwanka. Amma magana ilimi ita nake son a kawo. Shine ɗazu aka ta min shakawa ko tun jiya ma daga gidajen rediyo an je ga alama an murɗa igiyar shegantaka. Gidajen rediyo sun ɗau aiki, duk karatu na a ta datsewa a ta datsewa, a rasa gane me nake cewa. Abu kuɗi aka biya da ƙa'ida da yarjejeniya. Eh? Ai ina zaton ni wata umarnin da na bayan ne, in dai ko da yake ban san na yamma ba, na dare dai da ni da su muka yi magana na ce to bayan wannan abu da ya tabbata na daddatse karatu, na janye izinin sawa ko a sa shi yadda na yi maganganu ne nake na ilimi, kuma ba cika baki nake ba. A auna a sa biro a dinga ɗauka a tsakanin ni da waɗanda suka je su yi wannan ƙulle-ƙulle, dan dai su ne ‘yan maja ne ba su ba ne da ba su da amsa, suka ɓullo ta kaidi da makirci. A sa a dabiro a dinga ba da baki wake jingina da nasi a maganganunsa, duk abin da ya faɗa ya tokare shi da Allah ya ce, annabi ya ce, aya gu kaza, hadisi gu kaza, littafi kaza, lamba kaza, shafi kaza, juz'i kaza. A auna a ga tsakanin ni da suwa yake ba wa tafsiri haƙƙinsa, yake cira daga gun masu haƙƙin faɗa, ba tatsuniya da labaru da jaridu da satellite da abin da duniya take na shiririta. Ina fatan inda za a adalci to reshe zai juye da mujiya. Inda muka fara maganar nan ba mu taɓa wata kalma wadda a dokar aikin jarida ta haramta ba, babu ita. Ballantana a min editing.
Dama masu neman lada ne, ni ban sa aka ba. Kuma da sun shawara da ni, akwai abubuwa na Allah da ya fi wannan magana zuwa rediyo da za a nuna a yi. In sun ga za su bar karatu na ya fita yadda nake, duk malamin da yake da kaikai game da karatu na biyu ta inda na biyu a nasa karatun ya ban amsa, amma ba a bi waɗannan hanyoyi a sa a ta datse ni, a ta datse ni, a mai da wani shashasha ina magana, masu sauraron da ba su zo sun ji karatu su rasa ma me ake, suna wani irin shashasha ne wannan kike magana, irin ƙarerayen da suke ta yaɗawa suke son kuma a daddatsa karatun a gaskata, a buga stamfi kan ƙarerayen da suke zage-zage ki, maganganu yake na cin mutunci, jahilci yake, kuma ake son da ƙarfin tsiya a daddatse, a daddatse, a daddatse. Ba datse karatu na za ku sa rediyo si ba, fitowa za ku yi, ku yi bayani. Yanzu ga irin bayanan da nake fito da su, wanda kuma da addinin ya dame su, wanda ci da addinin shine a gabansu. Inda mutum addinin ya dame shi ana fito da matsaloli irin wannan, kai kana da ma rigima da mai fito da su, ka ma tsaya gane waye yake yi addinin, kana rantsi irin wannan. Tun da muka fara karatun nan, iya mu ɗau gajeren zangon fara wannan karatun, abin da ake ta fito da shi kenan, wanda kuma tun fara rayuwa bayan mutuwa, kuma mafi yawan dama karatun nama wannan tsarin maki, abubuwan da aka gurɓata, abubuwan da aka canja, aka mai da sama ƙasa, gaskiya ƙarya zuwa ƙarshen su. To gashi naka duk malamin da yake da zance gashi gwari-gwari, ga gun, ga lambar, cikin minti 1 za ka tafi gun, abinda shekara ka 60 wata ma 70 ana cin arzikin makaranta. Allah cikin ikonsa ba a taɓa gani ba, ko an gani ba a gane ba. Cikin minti 1 an nuna maka yanzu, baka gode ba kuma ka je ka ce a datsi. Wannan ita ce ahalin sunna? Kun gaza, kuma almajiranku za su tsane ku, ca da haka za ku ban amsa. Ku kulle-kulle a je a dinga daddatsi ni ina karatu, ana juya, ana birkice min magana, tana zama jumla gairu mufida. Ba taka na kullo muku ba ne, ku bullo min ta inda na bullo. Zuwa ne na duba, na gani, na tabbatar, gashi kuma na zo ina karantar da al'umma. Duk wanda ya isa ya yarda da kansa, ta inda na biyo zai biyo. In kuma dabara ku ta ƙare ne, ma'ana gaskiya ta bayyana ba za ku karɓa ba, wannan ku ta shafa, ba kan ku faru ba. Inda dai da jawabin da za su yi ba za su aje a dinga daddatse ni da kuɗi. Masoya suka siyi filin nan, ba kyauta aka ba da shi ba kamar kowa. Wa aka ce wai dokar NBC ce yin editing, wai kowa ma haka ake mai na cewar kwada ba a ji karatun kowa ba. Da ka fara magana a datse sai ka ji wata, da ka fara a datse sai ka ji wata. Na ce masu magana da ni, ku gaya musu ba su fi ni sanin dokar NBC ba. Abin da ya shafi magana da take personal, magana da ta taɓa wani ko mutuncin wani ko ketawa ko addinin wani keta shi, amma ba hujjatayya ba. Dokar Najeriya ta ba wa kowa dama ya yi addininsa bisa mutunta sauran waɗanda suke nasu. Ba kuma inda ma ake wannan irin wannan makarantar. Makarantar da kullum sai ne cigiyar a kawo mun fiye da nawa in canja. Ba wani mai gemu ko ɗagaggen wando da yake iya gwada faɗan wannan ko da wasa. Tare da inda da wanda zai cika baki ya ce abin da nake faɗan nan shine gaskiya, shine dole a yi, to inda zan yi hakan ina da dalilin yi. Daga ciki wannan gazawar ta su iya ban amsa. Daga ciki ba wani abu da nake kawo sai wanda na gani a rubuce, kuma ba zan kawo da ka kamar tatsuniya ba, zan faɗi gun. To tunda ba magana ta bace dan na iyar zan iya ce ma dole ka bi, tunda ta ga ta annabi ce, ko ƙarya aka yi wa annabi na kore ta tabbata ba tasa bace, kuma ka kasa tabbatar. Kamar yanzu wannan da na kawo a Muslim ya haɗa isnadi biyu ya murɗe su, ya zantar da hadisai biyu da lafazi ɗaya. Ɗaya ta ce a cikin gida aka yi, ɗaya ce a titi aka yi a cikin gari. Sai ku ban amsa, ba ku ce a datsa gun ba. Irin wannan kan kura sai ce a datse, wai NBC ta hana sakin irin wannan. A to shi ne abin mamaki. Wannan dai gwarman da ake, annabi ya ce asre bi abdi laylan min al-masjid al-harami ila masjid al-aqsa. Buhari ya ce min al-masjid al-harami ila samawati al-ula. Na ce a hada mun, suka ce a datsa gun, NBC ta hana, ku datse, ku datse. Shi ne karatun. Wannan kawunan kurar da na hada musu Inda suka je aka ce a daddatse, inda ai ka annai suke saukewa, annai za su tafi to a je a zauna kuskus, kai ya fa kwanto tsiya fa shegen nan fa shikenan zancen. Daga nan kuma tunda an huwace musu a haɗa ƙarfi da ƙarfe, to kai ya za a yi, ai kaza za ai na san shi ni, wani za ka taɓa taɓo shi a waya, kira mana, ai gidan nawa ne, zunguro shi, ya shi kenan. Kawai sai a ji karatu ana datsewa, yana daddatsewa yana. In ba su sa ba yafi, dan ni na ce da ma na janye izini, kar su kuma samun inda za su datse. Wanda duk yake da ƙaiƙayi game da karatu na, tambayoyi ne nake yi abin amsa. Kuma muna magana kan kare ma'aikin Allah ne. Kullum maganar da nake yi, an taɓa annabi ina kare shi. Musulmin arziki in bai dafa wa wannan karatun ba, ba zai yaƙe shi ba. Shi yasa abin da na gaya muku, annabin a baki yake, a baki yake annabin. Akwai annabin na sosai, Allah ma a baki ne, akwai Allah na sosai. Tunda mai muke nan da ya wuce ceto musuluncin, kare musuluncin, hakikar baiza ta musuluncin ita muke ba kariya. Haka bai dame mu ba. Almuhim dai shi dama wannan saƙon ya girmi rediyo, ya wuce ta, su ne ba su sani ba. Ba wanda yake jiran rediyo ta sa ni dan ya saurare ni, Allah ne ke yaɗa ni inda duk ya ga dama. Da haka ku je ku sa a datse, dama ni ban sa aka ba. Na ga waɗanda suka sa ku je ku karɓi kuɗin ku, ku yi wata harkar da su. Karatu na a bar shi, Allah zai kai shi inda duk yake sanya, ba buƙatar wata rediyo. Wannan kenan. Ya haka ya jama'a, an ji waɗannan ku nukɗa ta ɗaya cewa lasaluha annabi ya rantse 2363, sannan kuma 2361 aka ce abin da ka rantse bai faru ba, sai ce inna ma zanantu zannan fala tuwakhizuni bizanni. Ai dama zato ne kawai, kar ku kama ni kan zato. To ya hukuncin rantsuwa kuma da la saluha duk abu da a Muslim suke. To mu a nan muna cewa la Muslim, la gaba da shi, la sama da shi, la daidai da shi, wanda duk yayi abin da zai taba annabi za mu kau da shi gefe, za mu kare annabi, saboda annabi ne musulunci. An yi musulunci kafin Muslim da shekara sama da 200, kuma yanzu ba Muslim sama da shekara 1000 ana musulunci, ko da shi ko ba shi za a yi musulunci. Muna yaba mai a daidansa, ba ma tare da shi a kuskurensa ciki irin wannan. Karwaito annabi ya rantse abu zai faru, karwaito abin bai faru ba an ce masa ya haka, ya ce zato na yi. Karwaito ya ce in na ce muku Allah ya ce ba na ƙarya, kenan in bai ce Allah ya ce ba ƙarya yake. To ba wani marwaci da za mu kwantarwa da kai kan wannan sai mun ƙwanƙwasa shi, musamman ga dalili ya tabbata mana jona ne angulu da kan za mu. Isnadai biyu ne ya haɗe su gu ɗaya, ya zantar da hadisi da lafazi ɗaya don kar a gane ƙarya ne ba a yi ba. A cikin gane ƙarya ne ba a yi ba, to zartar wasu mutane ne gama gari in ana maganar manzon Allah. Amma a cikin cewa wannan magana ta faru to zarta annabi ce, sai muka ga ya fifita tozartar annabi ko ya fifita tozartar waɗancan akan tozartar annabi. Yanzu muka zo muke ga duniya tozartar annabi gaba take da tukuwa. Abun nan ba a yi ba, domin riwa ta ɗaya ta ce a gida aka yi, riwa ta biyu ta ce a waje aka yi, ba zai taɓa yiwuwa ba tun da abun nan sau ɗaya aka yi. Ƙultu nan nake cewa a sani kai na biyu faɗin Muslim 2361, walakin idza haddastum ada idza haddastukum anillah shi an fa khuzubi, sai dai idan nace muku Allah ya ce to ku yi riko da abun, fa inni lan akdhiba ala Allah azza wa jalla, bani wa Allah ƙarya. Kenan in bai ce Allah ya ce ba zai zama me zai iya ƙarya. Qultu nace alwajibu tamyizu hadhihi alahadith zati dabi'il ghuluwi nahwa ma taqaddama min qawli Wahab. To dan haka jama'a, a nan wajibin mu shine musulmi bi sifatin amma, ko mu yi ko kar mu yi, duniya tana nan za ta yi, musamman magauta. Irin waɗannan hadisai ya wajaba a rege su, ya wajaba a saita su, sawa'un waɗanda suke ɗauke da stamfi na wuce makaɗi da rawa gun fifita annabi, kamar wannan na Wahabu. Qara'tu fi adin wa sab'ina kitaban fa wajadtu fi jami'iha Anna Allah lam yu'ti jami'an nasi min bad'i dunya ila inqida'iha min al-aqli fi janbi aqli sallallahu alaihi wasallam illa ka habbati ramli min bayni rimal ad-dunya. Wannan guluwi ne, guluwi ne. Buwa masu daga annabi da guluwi. Ya wajaba kuma a cire wannan magana daga littafin musulunci. Za a gan mu cewa ‘yan ra'ayin riƙau ne da muke magana da kakawai. Za mu ce annabinmu alaihi salatu wasalamu hankalin da aka bashi a gefen hankalin sauran halitta nasa ne gaba ɗaya rairayin duniya na halitta duka daga farko har ƙarshe a matsayin ƙwaya ɗaya, rairayi ƙwaya ɗaya ma da ɗaukansa aiki ne. Sai halittu gaba ɗayansu wannan ɗigon ƙwaya ɗaya na rairayi shi ne aka raba musu, aka ba annaba rairayin du gaba ɗaya na duniya shi ne nasa hankalin. Wannan guluwi ne. Guluwi ne, abu ne ma da hankali ba zai karɓa ba, kuma annabi ya hana ma irin wannan. Ya ce dai hadisin da aka faɗa kuka ji shi gingirin, zukatanku sun furzar da shi, zuciyarku ta ƙi nutsuwa da shi, kuka ga yayi nesa da tunani, ban faɗi shi ba. Sannan a hadan wahidin wasab'ina kitaban waɗanne ne waɗannan littafai ne a hadin wasab'ina ba a faɗi ko ɗaya ba, ba a san ina isnadi ina magana ta zo. Ka gani dan daga daraja annabi ce a daga da gaskiya, irin kalmomin da na kawo sun isa, ayoyin da aka kawo sun isa, da Allah ya yabe shi ya faɗi hankalinsa ya wanke shi ya raddi kan magauta, ya yi irin wannan maganganu? To Allah ya yi maganganu da kowa zai gamsu da su, hadisai suna nan na hankali da sun isar, amma irin waɗannan za a kalle mu shashashe masu san kai, dabbobi marasa tunani, har ma ya jawo wasu su tsani addinin. A ce mun ce annabinmu rairayin duniya gaba ɗaya hankalinsa ƙwaya ɗaya shi aka raba duk duniya daga farko zuwa ba jama'a. Irin wannan su ma a tamhisun su. Sannan za tu ɗabi'i tanƙisi, hadisan da suke ɗauke da stamfi na tawaya su ma a yaƙe su, kamar wannan antum alam bi amr duniyakum da Muslim ya rawaito, ya wajaba a yaƙi wannan hadisin. Cewa annabi ya ce shi bai san komai na duniya ba. To irin hadisan da aka ruwaito na tanzimin lamarin duniya kuma ya zami da su? Gashi na a littafin nasa iri iri, ba lokaci nasu da, amma ma yi karatu na musamman. Hadisan da suke na tanzimin lamarin duniya ba lahira ba, ya zami da su? Ya ce kuma mun fi shi sani, to kuma ya shi zai tsara mana tunda mun fi shi sani. Walakin ma qultu lakum qala Allah falan akdhiba ala Allah. Ya ce abin da nace muku Allah ya ce, to ba zan wa Allah ƙarya ba. Kenan in annabi zai magana bai ce Allah ya ce ba, za ta yi wa ƙarya ce. Wannan shi ma waje ba a yaƙe shi, yana musulmi ya waje ba a yaƙe shi. Wanda duk yake ganin bai kenan irin wannan ina ba shi haƙuri, amma ya sani duniyar musulunci mai hankali da tunani tana tare da ni. Siyama wa qad ja'a limar riwayati Anas, musamman riwayoyin Anas ibn Malik ɗin nan suna da nazair tujibul hadara min hadid. Daga lokaci ya tobar in saba misali ko ɗaya ne, saboda na zauna a makare. Hadisan Anas suna da nazair da su waɗannan masu cika bakin gemun kawai suke da ku. Su tsaya su fahimci maganganun da ake, su ƙaru da su, in kishin addini suke su ɗau samfur a yau addini aiki. Ba ku gaba ta rufe idonku da ciniki da addini. Wane ne da Ibnu Taymiyya yake wannan maganganun suna ihu gaishe ka namun, gaishe ka namun. Ba ma Ibnu Taymiyya ba, ko Ibnu wane wane na yau. To bari mu ba da nazair su koma su dubo rediyo kattasa, amma kowa zai ji wannan insha Allah ta saƙon da Allah yake kaiwa. Mu ɗau ɗaya daga cikin rututu a cikin Muslim 2953 da isnadin da ya kawo wannan magana da ake cewa ta ga wata zai kawo wadda wallahi ta tabbata musulunci ya ruguje. Na'am, Ahlus sunna na kalubalanta ku, lallai kuna da matsala da karatuna. Tunda wanda duk baya son gaskiya ma yana da matsala da karatuna. Duk wanda baya son gaskiya, domin gashi 2000, ku duba 2953. Eh, karatu da maraju ba kage ba ƙarya ba daɗi ba ragi ba sauyi. Me na datsewa? Gurin nan komai da a faɗa a karanta lafazin nan. 2953 ya ce haddasa na Abubakar ibn Abi Shayba, haddasa na Yunus ibn Muhammad an Hammad ibn Salama an Sabit an Anas anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muslim ya ce wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mata taqumu sa'a, Yaushe za a yi alƙiyama? Wa indahu ghulamun, a gaban annabi akwai wani ƙaramin yaro, min al-ansari, dan mutanen Madina, yuqalu lahu Muhammad, suna yaron Muhammad. Fa qala Rasulullah, wai sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ya ish hadha al-ghulamu fa asa an la yudrikuhu al-haram hatta taquma as-sa'a. Ya nuna wannan yaro ce in dai yayi tsawon rai wannan yaron, to ko lallai zai wuya ya tsufi ba a alkiyama ba. Na'am, hukumar dubawa 2952 Muslim. Haddasani Hajjaj ibn Sha'ir, haddasana Sulaiman ibn Harb, haddasana Hammad ibn Salama, ya'ani Hammad kai ya'ani ibn Zaid, Hammad ibn Zaid, haddasana Ma'bad ibn Hilal al-Anzi an Anas ibn Malik, shi ma daga Anas. Anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mata taqumu sa'a, wannan mutum ya tambayi manzo Allah yaushe za a alkiyama. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hunayhatan, annabi yayi shuru zamani. Summa nazar ila gulamin baina yadayhi min azdi shanu'a, sai dubi wani yaro da yake zaune a gabansa daga azdu shanu'a. Faƙala ya ce in umira hadha lam yudriku al-haram hatta taquma sa'a. In dai wannan yaro ya tsawon rai ba zai tsufa ya tsofe ba ya tittiki ba face sai an yi alƙiyama, in dai ya tsawon rai. Kala Anas, Anas ya ce zaka al-ghulamu min atrabi yawma idin, wannan kuma yaron sa'ana ne, sadda annabi ya faɗa nan sa'ana ne, iya shekaru na shekarunsa. Har yau Muslim 2953, haddasa da Harun ibn Abdullah, haddasa Affan ibn Muslim, haddasa da Hammam, haddasa na Qatada an Anas qala, Anas ya ce marra gulamun lil Mughira ibn Shuba, wani yaro dan Mughira ibn Shuba ya wuce, to kana min aqrani, kuma sa'ana ne. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam in yu'akhkhar hadha, in dai yaron nan yayi tsawon rai, kun ga da an ce zaune yake fa gaban annabi, yanzu kuma da aka ce tambaya a yanzu kawai ana zaune wucewa ya zo yi, duk a Muslim duk ya inganta. Kuma hiskaya guda ɗaya zaune kawai ake sai ya zo zai wuce, sai annabi ce in ya ce in yu'akhkhar hadha, in wannan yayi tsawon rai, falan yudriku laraba ta taquma sa'a, ba zai tsufa ba sai alkiyama ta tashi. To na takaita iya Muslim. Hadisi yana da hanyoyi da cikin Bukhari 3288, 4480, 6171, 7153. Cikin Musnad na Ahmad dan Hanbali sai na same shi gu 25. Da riwayoyi daban-daban suna ta karo, suna ta karo, na tabbata tatsuniya ce, ƙarya ce, ba a yi ba. Ga kuma waƙi yana nuna cewa ba a yi ba tun daga sha yau ba a alƙiyama ba, shekarar 1440. Na'am? A'a to, wataƙila yana nan har yanzu a ɗan yaransa. Ya jama'a, kuma karatu na a ƙarshe dai, ku fa sani wani abu. Mafi yawan malamai wallahi al'azim a manya sun ga abubuwan da nake faɗa. Baƙon abu wani suke ganin yanto in gaske ne ya kai kaɗai kake, to ƙaddara ni kaɗai nake gani, amma da na faɗa an duba an ga akwai. Ita gaskiya dama sharaɗi ne sai tsoho ya faɗa take gaskiya, sai mutane da yawa sun faɗa take gaskiya, sai ɗan ƙarni kaza ya faɗa take gaskiya. Ƙaddara ni na fara faɗa, na faɗi gun ka duba akwai ta, ya zama gaskiya ko bai zama ba. Ba ruwan Allah da waye, yaushe ne, wani ƙarni ne, shekarunsa nawa, wada kala ne, yare ne yake, ba ruwan Allah. In duk duniya ta faɗa ba aka duba babu, ya zama me? Wannan shine miyar. To amma malamai da yawa sun gani. Yanzu hadisin da na karanta muku saboda wannan mata a datse a datse din, na ce bari in dawo da karatun da ne muku jiya. Hadisi na 7517 wanda Muslim, wanda Bukhari ya kawo, na tafiya sama, wanda nake ce muku ba ai ba mi'raji. Shi Ibn Hajar da kansa ya kawo cewa Khattabi ɗaya daga kuduban ilimin hadisi da yake istishhadi da shi a mafi yawan zantuka, Khattabi da kansa shi Asqalanin yake faɗar cewa Khattabi ya ce laisa fi hazal kitabi A cikin wannan littafin babu. Ibn Hajar ya ce ya'ani sahihul Bukhari, yana nufin littafin Sahihul Bukhari babu me ya ce hadisun ashna'u zahiran wa ashna'u mazaqan min hazal hadis. Mummunan hadisi a kamanni, mummunan hadisi a ɗanɗano mara daɗin ɗanɗano irin wannan hadisin na tafiya sama, in ji Haɗabi. Magana shekara 1000 ake baya, amma yana gani yanzu nake murƙushe su ake, yana kiransa ashina'u zahiran, ashina'u mazaƙan. Shi me yasa ma yake wannan? Yana maganar tashbihi da ya gani a ciki. Ana cewa wadanal jabbar rabbul izzati fadatallafa kana qaba qausaini awadni. Aljabbaru ya matso ya matso sai da ya kusa rabar annabi qaba qausaini awadni. Su dale din da na fata dalle suka ce aljabbaru azza wa jalla ne. Yace kai wannan hadisi ashina'u mazaqan wa ashina'u zahiran, maganarsa da ɗanɗanansa duk ba su da daɗi, miyagu ne saboda tashbihi. Sai na ce muku isra'iliyanci ne, tashbihi da tajsimin banu isra'ila ne, su suka cusa magana wannan hadisi na mi'raji. Yana nan ciki, a duba za a gani 7517 cikin Fathul Bari ya kawo Haɗabi yana faɗa hadisi ne ƙazamin hadisi. Haji ana ganin ko kawo muku ita ban ba, dan ni ba ta nan ba da waɗannan na dogara ba. Me yasa na ciro yau? Masu ganin maganganun na yau nake yi tsofaffi ne. Hadisin za a ce Annabi Musa ya ce da annabi wani yaro ƙarami da aka aiko shi, gulamu bu isa ba'adi, yaro ƙarami ya aiko shi bayan sannan al'ummar ta su shiga cikin al'umma da suka finawa. Kaga wannan yahudanci ne daga jin. A wata magana ma na ta rabbi lam azunna an tarfa'a ahadan alayya, Ubangiji ban baza cikin zaka daga wani sama da ni ba, dina ciki ban ci zaka daga wani biye da ni ba. To saboda haka yanzu wannan ba yahudanci ba ne? Yahudanci ne. To amma dai a gurguje, ina ga saboda lokaci, kamar da na faɗa mana, zan samu lokaci in ta fito muku da irin waɗannan hadisai na Anas ibn Malik, wanda gashi wannan da muka kawo nasa ne. Gaskiyar magana sawa'un kirkira mai aka yi, sawa'un shi ya ruwaito, yanzu dai gashi annabi ya ce alƙiyama ba za ta, duniya ba za ta wuce rayuwar wani yaro sa'an Anas ibn Malik. 8 9 ƙarshe kenan, 8 9 shekarun Anas sanda annabi ya rasu. To yanzu wannan yaro shekararsa nawa har yau bai tsufa ba, a rasuwa annabi ya ce ba cewa ba zai tsufa ba, in kan ya tsufa za a yi ta. Yau shekara nawa wannan yaro ya zama har yau bai tsufa ba tun daga duniya. Yana Muslim gu uku a shahihi bisa sharaɗinsa. Duk gadararka baka isa ka ce ga ma'anar wannan hadisi ka fidda ma'anar aikace, sai dai zama rushewar annabta, tun daga shi ya ce ga iyakar duniya ta wuce, kenan sauran larabawan ma za su zama haka. Ta kawai dan gaskata Muslim ko dan gaskata Anas ko dan gaskata rijal sai mu jingina annabi wannan kuntukurmemiyar ƙarya. Wannan shine tsarin karatuna da zan tafi akai, nake shimfiɗa kan maganar wahayi da irin kwamacalar da take ciki. Ai tukuna masu damuwa da karatuna sai na fara tafsiri, har yau shimfiɗa nake yi. Ai ban shiga tafsiri ba. Ina suka ji tukuna ina rikito sama da ba a tsokano musu sama da kara ba har yau. Sai mun fara tafsiri. Shimfiɗa kawai nake dan a zama alasti idadin lima saufa ya aki. Sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bi hurmatil Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جماعة أكوي مقدم نغرن غرزو مال عبد اليسار، الله ya masa rasuwa a jiya nake zato, Akai jana'izarsa, Allah ta'ala ka ji kansa. Akwai Abubakar Madigawa da Allah ya mahaifiyarsa rasuwa, Allah ka ji kanta. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'fu anhum wa tub alaihim wa tajawaz anhum wa'afihim warhamna ba'dahum waj'al fi firdaus al'ala maswana wa maswahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Karatun tafsirin Jawful Fara kenan muka saurara tare da maulan namu a Dr. Shak Abdul Jabbar Sahibu Tahalil, shugaban ɗariƙar Kadiriyar Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. Wannan dai shine zama na 63 a cikin jerin wannan tafsiri mai albarka. Kamar kullum, Auliya Allahi Rikodin Santa ke ɗauko muku waɗannan karatuttuka. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka za su iya ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka. Ta ɗaya 07033442835, sai 08068462572, sai 08148050923, sai 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Kofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano domin samun waɗannan karatuttuka. Haka kuma an gabatar da wannan karatu ranar Litinin 13 ga watan 5 2019 miladiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.